Danna mana wannan alama na subscribe na jan rubutun nan, sannan sai a ainihin danna ƙararrawan sanarwa, sannan a yi danna liking kuma a yi sharing nashi zuwa ga 'yan uwa almajirai domin su amfana. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci. Insha Allah ta'ala ga yau ga mu ɗauke da waton sirri ne na kiran jama'a akan kasuwanci ko akan wani harkan ka, kowane irin abu kake sayarwa kake so ka kira jama'a ko sabbin kwastomomi ko 'yan kasuwa da kake so ka samu sabbi wanda za ku dinga harkan kasuwancin ɗin da su. To insha Allah ta'ala za su zo da yawa har sai kaga mutane su ma yawa a harkokin ka, har sai sun fara isan kama da izinin Allah ta'ala. To yanda za ka yi aikin shine ana fara aikin ran Lahadi da daddare, tsakiyar dare. Yanda za a yi aikin shine ran Lahadi ko ran Juma'a. Yawwa, za a fara bayan ka gabatar da Miftahul Amali. Na ji yan uwa suna tambaya menene Miftahul Amali. Wato idan muka ce Miftahul Amali, muna nufin kaman idan ka zo yin ayyukan ka, aiki na alkhairi haka, ko ma wani irin aiki ne, za ga ana yin sallah raka'a biyu. Raka'a na farko Alam Nashara, raka'a na biyu Iza Ja'a. A yi tahiyya, bayan an yi sallama za a istighfari 100, salatin Annabi 100, hailala 100, sai a ce hadiya zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a fara aikin. To haka ne, wani haka ne shine Miftahul Amali ko Miftahu Zikir. To sai ka fara aikin. Yadda za ka yi aikin shine za ka fara karanta wannan aya, wato wa'azin fin nasi. A'a, za ka fara karanta rabbana innaka jami'un nasi liyawmin la raiba fihi zuwa ƙarshen aya, liyawmin la raiba fihi innaka la tukhliful mi'ada, kafa ɗaya. Sannan sai ka karanta rabbana innaka, in sai ka karanta wa'azin fin nasi bil haji kafa bakwai, sai ka sake karanta rabbana innaka jami'un nasi kafa 10, sai kuma karanta wa'azin fin nasi zuwa ƙarshen aya kafa bakwai, ka sake karanta rabbana innaka jami'un nasi kafa 100, sai ka karanta wa'azin fin nasi bil haji zuwa ƙarshen aya kafa bakwai, sai ka sake karanta rabbana innaka jami'un nasi kafa 1000, sai kuma karanta wa'azin fin nasi kafa bakwai. Yawwa, kaga idan ka yi haka kenan zai kama ka karanta in rabbana innaka jami'un nasi kafa 1111. Sannan akan kowane martaba, waton ka yi shi da ɗaya da ɗaya, shine ka fara yin rabbana innaka jami'un nasi kafa ɗaya, sai kai wa'azin finnasi kafa bakwai, sannan ka yi 10, kai wa'azin finnasi bakwai, kai 100, kai wa'azin finnasi bakwai, sai kuma kai 1000, kai wa'azin finnasi. Yawa, idan ka kammala ɗin kamar yadda muka yi bayani, to sai ka roƙi Allah jama'a, Allah ya turo ma baƙi na kasuwa ko akan harkanka kowane iri, ka yi addu'a. Haka washe gari ma za ka yi har tsawon kwana 7. Kuma in kana aikin ka ringa sadaka. Insha Allahu ta'ala za ka yi mamaki sosai, masha Allah.